Wata sabuwa. Ana zargin sojojin ƙasashen AES tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Mali (FAMa) sun harbo wani jirgin ƙasar Faransa ɗauke da manya-manyan 'yan ta'adda a bakin iyakar ƙasar Mali da ƙasar Murtani. A ranar jiya wannan lamarin ya faru, wanda tuni dai labarin ya yaɗe kafafen yaɗa labarai. Assalamu alaikum masu kallon Nijar Labari TV, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wani labari mai tayar da hankali kuma labari mai cike da abin mamaki. Kamar yadda wasu labarai ke yawo a kafafen sada zumunta. Menene gaskiyar da ake cewa dakarun sojojin ƙasashen AES tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Mali (FAMa) sun harbo wani jirgi a bakin iyakar ƙasar Mali da Murtani? Wannan labari a yanzu haka ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasashen AES, duba da cewa an tabbatar da cewa cikin wannan jirgi akwai manya-manyan wasu manya-manya na 'yan ta'adda a cikin wannan jirgi. Menene gaskiyar wannan batu? Sai ku biyo mu a cikin wannan labari daga farko har ƙarshe domin samun amsar tambayoyin da suka shige muku duhu a yanzu haka. A wasu rahotanni da ake yaɗawa a yanzu haka a kafafen yaɗa labarai, musamman a yankin Sahel, sun yi iƙirarin cewa rundunar sojin ƙasar Mali (FAMa) tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES sun harbo wani jirgin helikwafta wanda ake zargin cewa an harbo shi ne a bakin iyakar ƙasar Mali da Murtani. Daga cikin wannan rahoto ya tabbatar da cewa a cikin wannan jirgi akwai shugabannin manya-manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda, musamman masu tayar da hankali a yankin Sahel. Wannan labari ya tayar da cece-kuce a cikin ƙasashenmu na AES. Bayan fitar wannan labari, wasu al'umma da ke cikin ƙasashen AES suna ganin cewa wannan labari bai inganta ba. Mu kuma tashar mu ta Nijar Labari TV, kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun labarai wanda sai mun tabbatar da su. Mun bincika muku wannan labari, a iya gaskiyar da muka samu, babu wani tabbaci da ya fito daga hukumar ƙasar Mali ko kuma ƙasar Murtani wanda ke nuna cewa an harbo wani jirgi a bakin iyakarsu kuma yana ɗauke da 'yan ta'adda. Don haka a yanzu haka dai ana ci gaba da jiran fitowar sakamako daga hukumomin ƙasar wanda za su tabbatar da cewa lallai wannan lamari ya faru, kamar yadda manya-manyan kafafen yaɗa labarai daban-daban suke yaɗawa a cikin waɗannan yankuna. Mun zaɓi mu kawo muku wannan labari ne a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, duba da cewa akwai mutanen da suke tambayar mu cewa menene gaskiyar wannan labari. Mu kuma gurinmu a kowane lokaci duk mabiyan da suke bibiyan mu a wannan labari ya kasance muna kawo musu ingantaccen labari, dalilin da ya sa ma muka yi magana akan wannan labari. A yanzu dai babu wata kafa ta hukuma daga ƙasar Mali ko Murtani ko kuma daga ƙasashen AES wanda suka tabbatar da cewa lallai waɗannan sojoji sun yi nasarar harbo wannan jirgi kuma ɗauke da manya-manyan shugabannin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Amma ku ci gaba da bibiyan mu, a duk lokacin da muka samu wani tabbaci wanda ya fito daga hukumar waɗannan ƙasashe, za mu yi gaugawar kawo muku labarin a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Don haka kar da ku manta ku danna ma wannan channel subscribe kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.
Barkamu da warhaka. Rahotannin da ke hitowa daga ƙasar Mali na cewa ƙasar Mali ta wallafa wasu fotuna inda jirgi daga sama yana cin wuta. To wannan jirgi dai jirgi ne mallakar Faranshi, kuma jirgi ne wanda ya shigo sararin samaniya ƙasar ta Mali. Rundunar sojin ƙasar Mali ce FAMa ta kakkaɓo wannan jirgi. Jirgin na ɗauke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ya zo ya ɗauki ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kuma an kakkaɓo jirgin ne akan iyakar Mali da ƙasar Mauritania. Kuma jirgin ya hito ne daga sararin samaniyar Mauritania ya shigo ƙasar Mali. Ya kwashi wasu ƙungiyoyin shugabannin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Cikin taimakon Allah da addu'o'in al'umma ƙasar ta Mali, dakarun sojin ƙasar suka yi nasara kuma kakkaɓo jirgin. Sun yi amfani da makami na kakkaɓo jirgi wanda ƙasar Rasha ta baiwa ƙasar ta Mali. Suka yi amfani da wannan makami suka kakkaɓo wannan jirgi. Jirgin tun daga sama yake ci da wuta har ya zo ƙasa. Ana cewa da wanda ke cikin shi ma babu mutum ɗaya da ya hita daga ciki. Jirgi ne mallakar Faranshi. Kuma jirgin an hango shi ta na'ura. Kun san ƙasar Mali tana da na'ura ta kariya, me ake kira na'ura ta abin ga control na sararin samaniyar ta, wanda haɗin gwiwa da Rasha ne ta sa ta mallaki wannan na'ura wadda ke ganin dukkan abin da ke shigowa ta sararin samaniyar ta. Ma'ana duk jirgin da ya shigo tana iya ganin shi. To daga ganin jirgin ya shigo akan iyakar ƙasar da Mauritania, ya shigo sararin samaniyar ƙasar ta Mali, har ma ya ɗauki wasu. Yana shirin tashi, ya tashi ma ya ɗauki shugabannin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kenan zai hita daga Mali, na san da su.
To, ƙasar ta Mali kuma ta yi nasarar kakkaɓo jirgin. Kamar da dai gwamnatin ƙasar ta wallafa wa'annan hotuna, za ku ga jirgi ga nan tun daga sama yana cin wuta har ya kai ƙasa yana ci da wuta. Wannan labari an wallafa shi a yau ranar Alhamis 11 ga watan Juwan 2026, kamar yadda kuke gani ma idanunku cikin image ko in ce cikin fotuna.